To jama'a, ‘yan uwa, haɗin kan ƙasar Nijeriya ta ɓullo, takamar ƙasar Nijeriya mabuɗi. Zaki Aze, shugaban gaba majagara mai jan mutane. Na gaishe ku.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin na Mabuɗi. Shirin da muke ƙoƙarin buɗe duk wata ƙofa da muke tunanin ta kulle ko kuma mu da kanmu muna kulle ta, musamman a arewacin Najeriya. Za a yi mu buɗe wayannan ƙofofin. Saboda haka a koyaushe mukan sami baƙi da kuma darussan da suka kamata mu tattauna akan arewa domin mu gaya wa kanmu gaskiya da kuma abin da ya kamata mu yi. Kowa ya san cewa matsaloli a arewacin Najeriya ana ta faɗa su, ana ta kuka a kansu, amma waɗanne matsalolin ne in aka yi magana su ake ba da mafita? Shi yasa a shirin Mabuɗi muke ƙoƙarin buɗe duk wata ƙofa ta hanyar tattaunawa da ba da mafitar da ya kamata saboda a sami mafitar da za ta bulle. Sunana Usman Kabara, bari mu je mu dawo. Masu kallo da sauraro, kar a manta da subscribing da kuma bin dukkan shafukanmu na sada zumunta. Sannan kuma akwai ƙawayen talabijin da ake iya kallon shirin Mabuɗi a ciki, kamar su Liberty TV da kuma Tozali TV da Mohasa TV da ke Kano. In Allah ya so ya yarda, in aka bi za a ci gaba da bibiyar duk shirye-shirye. Kamar yadda nace, sunana Usman Kabara. Sannan ina tare da babban bako wanda musamman ire-ire na sun san sunansa, sun san waƙoƙinsa, amma da farko zan so ya ɗan buɗe min da baitin waƙar da 'yan arewa suka fi sanin shi da ita. Bismillah.
To waƙoƙin suna da yawa, sai dai ka faɗa.
Ta 'yan uwa, ku bar raina mata.
Mata iyayenmu ne su, dole ne mu zan girmama su. Wata guda guda sau tara daidai. Ku dubi yunkurin haifa ‘ya'ya. To, ‘yan uwa, ku bar rena mata. Mata iyayenmu ne su.
Barka da zuwa, Zaki Azai.
Na gode.
To da farko, mai kallo da sauraro ko da bai san ka ba, yau ya ji wannan waƙar zai tuna, musamman duk yaran da suke daga 40 zuwa ƙasa, zai wahala ba za su tuna waƙar nan ba. Zaki Azai?
Ina ba gaskiya ba fa.
Yaya? To me ke faruwa?
Waƙan an yi, na yi remix na waƙan da Dija. Ka san Dija?
Na san Afro Dija?
Afro Dija.
Eh, na san Afro Dija. Na ji wannan remix ɗin.
Yawwa.
To me yasa kai remix ɗin wannan? Me hikimar?
Na san ana son matan, ana son waƙan matan nan sosai. Kuma mutane suna damu, yara suna kamar yadda ka faɗa, 'yan Gen Z kenan.
Eh, Gen Z.
Suna wayanda ba su san, ba su jin Hausa ma, kamar a Lagos, sai su ce, "What did this song mean?"
Means, Me take nufi?
I like this song. So sai in dinga bayyana musu da turanci. Shine kawai muka ce kai, ya kamata a yi dan updating waƙan nan tunda ana son waƙan.
'yan Gen Z su santa su ma.
Yawwa. Shi yasa muka
Gashi dama Afro Dija din ita ma yarinya ce matashiya ai.
Ita ma Gen Z.
Gen Z ce ai. Ah, da farko, a taƙaice, wane ne Zaki Azai?
Zaki Aze, shugaban gaba majagara mai jan mutane. In na fito ku ji mata suna kuwa, maza suna busa kakaki, kakakin kuma na kakannin
Kaninka.
Haka.
Right.
Eh,
Ah, daga ina ka ɓullo?
Ni ɗan TV ne.
A ƙasan nan.
Eh, daga Benue State.
Jihar Benue.
Jihar Benue.
Ai, waƙa wata aba ce ta basira, ba kuma kowa yake da ita ba. Ya aka yi kama gane cewa za ka iya yin waƙar?
Eh to, a Kaduna aka haife ni. Kuma a lokacin da nake yaro, babana yakan kawo shi, Allah ya ji kansa, Alhaji Mamman Shata, kowane sati, a'a, kowane ƙarshen wata Satin ƙarshen wata zai kawo da shi da abokin shi Alhaji Bommai a Anguwan Rimi GRA.
GRA Kaduna.
Ya kawo Alhaji Mamman Shata, ya zo da yaransa. Kowane sati, kowane ƙarshen wata za su zo su zauna suna ta waƙa.
wata
So Ni ma sai ina jin daɗin waƙoƙinsa, sai ni ma sai na fara jin ina son zama mawaƙi.
Sai ku zo kallo.
So yana waƙa ina kallo, ni ma ina koya a lokacin. Daga lokacin ne na fara sha'awan ni ma in Allah ya so ya yarda in zama mawaƙi.
Mawaƙi.
Eh.
Eh, to da ka fara waƙar, a da Kaduna ka fara koko ya aka yi muka tsince ka a Lagos?
A Kaduna. Daga Kaduna na fara. Eh, sai in yi kaman miming.
Kaman ka hau waƙa.
Yawwa, in hau waƙa, waƙan wayansu. In je gidan talabishin kaman NTA a lokacin a Kaduna, in hau irin waƙoƙin su Michael Jackson, waƙoƙin su kaman KC and the Sons, har da waƙoƙin Haruna Uoji.
Oh, Haruna Uji.
Eh, na kam irin dai in yi miming waƙoƙinsu a gidan talabishin a lokacin NTA. Sai na fara samun popularity, irin mutane aka fara so na koyaushe dai ana jiran program ɗin lokacin da Zaki zai yi waƙa a NTA Kaduna.
Sun san ka.
Sai na fara irin in za a yi party ma ko za a yi taruwa ko aure haka, ɗan kira ni ni ma.
Ka je.
Eh, na fara. Amma sai na zo na ga, na zo na zauna wata rana ina kallon talabishin, sai na ga wayansu manya-manyan mawaƙi a Lagos suna Europe.
Sun tafi ƙasashen Tura.
Eh, sun tafi ƙasashen Turawa. Shine na ce a kaina, kai, wato ni yanzu haka kawai zan dinga lallaɓawa a Kaduna.
Anya. Irin anya Kaduna nan.
Sai na fara haɗa dai plan yadda zan yi in samu in je Lagos nima, amma iyayena ba su yadda ba a lokacin. Suka ce in shiga soja, aka sa ni makarantar soja.
Dama ga shiga ka tabarkalla.
Wallahi aka sa ni makarantar soja a dole, amma da aka tara mun kaya, ko da yake ba wai aka tara mun dai kaya wai in je makaranta. Ranar da aka tara kayan nan aka sa ni a mota, sai na wuce, na kauce, na je Lagos. Aka fara nima na, sai na kira su na ce ina Lagos da wani yayana, yayan ƙanin mamana dai da yake soja ne shi lokacin, shi major ne a soja. Sai na je na gaya mishi, gaskiya wannan aikin soja fa ni na fi so in zama mawaƙi kamar Mamman Shata, kaza kaza. Sai shi ya gane da ni, ya ce ya kira iyayena ya ce su bar ni kawai, abin da nake son yi To daga wajen ne na fara ƙoƙari, ina zuwa studio a Lagos, na fara rubuta waƙoƙi na kaza kaza.
Ka yi shi.
Sai na yi waƙan na sake Bakandamiyan nan, wato waƙan shi Alhaji Mamman Shatan nan. Na sake.
Alo alo mai ganga kenan.
Yawwa, na sake ta da Turanci. Na yi rap, na haɗa da Hausa. A lokacin
Ya kai ta?
My name is Zaki, I say Zaki. I got to tell you about the boss of my country. Kaga dariya.
Da rap, eh.
The rap. The chorus ɗin, yara mai ganga sun gode, yara mai ganga sun gode. Ka zo mu yi waƙa mai shayi, ki zo mu yi waƙa mai nono. Ka zo ka zo Mai yanga, yara mai ganga su, haka na yi waƙa a lokacin.
Masu sana'o'i.
Sai amma a lokacin kuma da na zo, recording companies din a Lagos a lokacin duk suka ƙi, ba wanda yake so in yi rap, sun ce wai ba zai yi ba, ba zai yi ba, kaza kaza. So da na zo na fito da waƙan Shatan nan, na haɗa da Hausa, na yi rap, na fito da shi. A lokacin ba ma rap a Najeriya gaba ɗaya.
Ba a yi, Babu.
Yawwa.
Sai dai mu ga ya zo daga wata ƙasa.
Yawwa. So sai lokacin su Kurtis Blow ne da su LL Cool J suke, ka gane?
Yes.
Sai recording companies din suka so waƙan, suka ce, "A'a, yes, Ba ma son rap, amma wannan gaskiya ya yi. Kuma an haɗa da yare mai yiwa, sai suka ban recording deal. Haka na fito da aka yi waxing waƙan, aka buga waƙan, aka fara sayarwa, aka sa a TV, na yi video, na yi kaza kaza. Sai abun mamaki, nin da nake tunanin cewa 'yan Lagos ne, 'yan arewa ne kawai ma za a so waƙan, tun da Hausa Hausa ne.
Hausa Hausa, eh.
Abun mamaki, sai a Lagos ne ma aka fi son waƙa. Haka na fito.
So ta zo musu da sabon salo.
Yawwa.
Eh. To idan muka kalla, dama na barka ka dan bamu shimfiɗar saboda mu gane yaya harkar waƙar take a wurinka da yanda ka karɓe ta da yanda ka canza naka salon. Kiɗa da waƙa wani abu ne da in muka kalli kudu da arewa za mu ga akwai babban fifiko. Menene fifikon? Akwai gap a tsakani sosai wurin samun kuɗi, wurin karɓuwar su. Ya kake kallon kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a arewacin Najeriya da kuma maganar Legas?
Arewa gaskiya har yanzu ba su fara ba.
Me yasa ka ce haka?
Eh, gaskiya arewa.
Duk wayannan mawaƙan da
Amma kuma talent dai mun fi 'yan kudu da talent. Mu muna da talent.
Basirar masu ƙwaƙwalwa.
Kai, muna da talent a arewa. Wallahi mun fi su.
Wow. Me yasa ka ce haka?
Sai dai ga sunan turuntu, ga sunan ko ina.
Yawa. Saboda ka kalli yawan ne?
Ga sunan. Eh mana. Kuma duk wanda ka ji shi, sai dai ka san kuma yanda sana'an irin sana'anmu yake kuma bai dace haka da addinin Musulunci ba.
Ta ko ina
Ka gane?
Za ce bai kama da shi ba.
Yawwa, bai dace ba, ba a cika so. A lokacin mu ma in ka ce kai za ka zama mawaƙi, sai a gan kaman kai ɗan iska ne, kai ɗan wani shashasha ne ko kuma Yawwa.
Za ka yi waƙa.
So kaga wannan ma ya ɗan ya ɗan buge mu kaɗan.
Buge.
Ka gane? Amma banda haka, su 'yan kudu sun san sana'an, sun san yadda ake sa kuɗi sosai A ciki, a kuma ci riba.
A ciki. A sa kuɗi a haifi kuɗi.
Yawwa. Sai na tuna da ɗan goyo to sana'a in ba ka ci riba, kaiwa ka riƙe ta, ba siriyan ne ba.
Kar ka ɗauke ta da muhimmanci.
Ba za ka, yawwa.
Ƙwarai.
To sun iya, sun san yadda za su sa kuɗi Su ci riba sosai, su yi ta cin riba kuma ba so ɗaya ba.
su ci riba.
Amma kaga a nan in aka ce ma mutum ka kawo miliyan 10 ko 20 yanzu a yi producing waƙa ko a yi promoting waƙa ɗaya, a yi kaza kaza, wallahi ba zai yadda.
A producing waƙa ko a buga waƙa ɗaya. Waƙa. A tallata ta.
Amma kuma waƙan nan waje ɗaya kawai da za ka je ka yi performing waƙan nan, wallahi sai dai ka samu miliyan 20 da 50.
Tunda an
An riga an ɗaga ta sosai. Haka sana'a yake, amma arewa ba su gane haka ba. Ba a gane haka ba.
To kana ganin tunda da ka dan ba da misali da cewa yanayin kila addini da al'ada. To amma kuma still dai ana waƙar a arewa. Still dai ana yi kuma ba a daina ba kuma.
Eh, ana yi.
Su 'yan cikin waƙar nisa ba sa wani tunani akan cewa su su ɗaga ta da kansu? Kana ga ba su da halin yi ne ko yaya?
Eh, to ba su da support gaskiya, ba zan yi ma ƙarya ba. Arewa akwai kuɗi. Manyanmu suna da kuɗi sosai, amma gaskiya
Tun na ga za a kira waƙa a ba mutum miliyan 1, miliyan 2 ya waƙa a biki misali.
To me miliyan 1? Me miliyan 2?
Me wani irin kuɗi kake magana?
Kuɗi. Kaga kamar yanzu yaranmu da suke tashiwa arewa masu irin suna yan waƙa waƙan nan, sai ka ga inda ma suka je a ba su kamar 500, a ba su miliyan 1, miliyan 2. Amma kaga a can kudu in ka je kai irin in kana in kaman Lagos ne, ka je aka kira ka wani aure in ba a baka kuɗi ba fa miliyan 5.
Yes, suna ba da kuɗi.
Ka gane? To kaga kai kana irin sana'an nan ana baka 500, ya za ka tashi? Shi ma yana da responsibilities, yana da iyali, yana da abubuwan da yake so.
Ana ba shi ya haɗiye su.
To, ka gane?
Ƙalubale
So shi yasa kaga cin gaba ma wa 'yan arewanmu masu rere da waƙoƙin nan ko kuma masu irin sana'an nan yana da ɗan wuya. Yana da ɗan wuya don waɗanda suke fans nasu ɗin, masu son su ɗin, masu kiran su ɗin, masu ba su kwangilan rere da waƙoƙin nan, Ba su a biyan su sosai.
Wanda suke waƙoƙin.
Ana dai cucin su ne kawai. Ka gane?
Wato abin da ake ba su bai kai ba.
A'a, bai kai ba. Bai ma kusa ba.
To akwai hikimar da kake ga kila in muka kalli waƙoƙi, muka kalli social issues da kiɗa, za mu ga cewa in kuna waƙe-waƙen ku akwai maganar rashin tsaro a cikin mafi yawanci, akwai maganar rashin harkar ilimi, akwai maganar cewa a ba mu da social amenities irin su harkar lafiya, harkar abubuwa dai na more rayuwa. Akwai yanda za a yi waƙoƙi su fuskanci nan kuma su yi kasuwa? Tunda mutane kamar sun fi son waƙoƙi na shagali.
Eh to, a ban ce a sa iskanci ba, ko ni ma ban taɓa waƙan iskanci ba, ban taɓa waƙan dai da zaka kaga waƙa dai, ni dai a gani na kowa ya yi nashi. Amma waƙan da zaka yi
Ta karɓu.
ba za a iya sawa da kai da iyalinka da yara Ku kalla ba, to ba waƙa ba ne.
ku kalla ba. Akwai matsala kenan.
Akwai matsala. A'a, ni ban yarda da wannan ba.
Eh, waƙar ka ba wanda ba zai iya kallo da ita ba.
Yawwa. Waƙa ya kamata, waƙa yana da decency, yana da, ban san yadda zan sa ba, amma Yawwa, yanda yara ma kowa yana wajen ko kana Ko kana, yawwa, ko kana zaune da da mama ko baba ko mama ko ma waye ne, Yawwa, ba za ka ji wani iri ba.
Sanin ya kamata. Zama akwai tarbiyya a ciki. baba ko mama, ko surukanka. Ya zama akwai tarbiyya kenan a ciki.
Yawwa. Ka gane, haka ya kamata.
Ai,
So yanzu dai ni dai na san kuma abin da yake kashe musicians namu a arewan nan shine wani abin da ake kira auto tune. To sai to wanda suke sa muryar su Sai ka ga suna waƙa ina ƙara kamar India.
irin ƙara zaƙin murya ɗin nan. Da wani Ya shaƙe ta.
Nan to wannan to sai dai su mutu a arewa.
Ya shaƙe murya.
Ba za su taɓa fita arewa ba, sai dai a saya local a arewan nan.
Tunda ba muryar shi bace.
Amma ko kuma in ka ji waƙan su a Lagos ma, sai dai 'yan arewa ne suke sawa.
Suke taya su ji.
Amma in kana so ka yi waƙan da duk duniya za dole a cire wannan abu.
Wato kamar yanzu in na fahimce ka, yanda ka zo na ce ka fara waƙa da muryar ka, to inda kana auto tune ɗin nan kenan da kayan muryar za a ce shine kuwa.
Yawwa, ba zai ma iya ba, za ka ji muryan ma ba daɗi.
Bai hawa saboda ba basirar waƙar ba ba karansa ba ne ya fito.
Ba waƙar shi Kuma yawanci musicians ɗin nan a arewa, wallahi sai ka ji muryansu. Sai ka ji muryansu.
Suna da murya mai kyau.
Kam uba. In ka ji muryansu, sun fi 'yan kudu ma murya. Amma ban san wa yake ruɗansu da wannan abun ba. Kowane waƙa sai ka ga an sa wannan gishirin a kai.
Ai lalle fa gishirin. A shaƙe ma ka rasa inda mace ce ko namiji ma ke waƙar.
Yau, ka gane magana na.
Na gano Ina ji na ba jin daɗin shi.
Na gode. Ka gama magana. Sai ka rasa mace ne ko namiji.
ko namiji. Eh, gaskiya ne. Sai ka zo kuma an ce ka hau stage kai waƙa, in ji muryar ka sai in ji wani abu daban. Sai in ce wannan kuma fa.
Daban. Shi yasa kake ga yawanci za su ce a sa abin nan, cassette, ko kuma a sa su yi miming waƙa.
Simamin waƙa kawai. Saboda kar ma a gane ba muryar ba.
Ai ba waƙa kaman wasan da muka je na ACF ɗin nan da muka dawo da Ka ji muryan Fantimoti?
Na kalla. Na ji muryar Fantimoti.
Haba, ka ji murya kuwa?
Ina can baya ban san ta wurin ba, da na jiyo muryar.
To muryan nan yanzu ka ji wani bata sa komai a ciki ba, amma ka ji muryan ta kuwa?
Komai ba, Ina daga baya, ba zan ɓoye ba, ina daga baya ina jin muryar. Akwai wani aboki na Ahmad yana zaune, yace ga wannan kamar muryar Fantimoti. Sai ɗayan yake cewa, Ryan ya ce anya kuwa kai, Ryan ya ce kamar Fantimoti. Sai ɗayan yake cewa anya ko kasa da aka sa. Muna ɗaga kai sai ga ta tana yi. Da microphone.
To, Haka ya kamata. To kaga in ta ci gaba haka, yanzu ma na yi mata magana ta daina ma sam sam. Ta ce ba za ta sake sawa ba.
Sa auto tune ba. Eh, ga muryar nata anan ma ya fito gara.
Ya fito, ya fi auto tune ɗin ma.
Ya fi auto tune. Kuma shine zaka ce wow, mutum ne ke da wannan murya.
Yawwa. Zai ƙara bata abin nan
Dama. To kenan wannan abubuwan yadda za mu iya a turance mu ce in originality ne. Wato ba shi da sahihanci.
ne yake kashe mu a arewa. Shi ne ke kashe mu.
So in bature masanin kiɗa ya zo da waƙa, ya ji auto-tune ba ruwan shi a kai.
A ba zai ma kalle ku ba. A ba zai ma kalle ka ba.
Kuna ji mawaƙan arewa.
Ba zai ma kalle ka ba. Wallahi. A ce akwai wani international deal yanzu ko kuma an fito ana neman artist a arewa wanda za a yi promoting, a yi promote, wallahi ba za ma ji ka ba. Ba wanda zai ma kira su.
Da gaske ne zaki ake cewa mawaka a Turai suna samun kuɗi ko a saka kuɗi a yi abubuwa, amma mawakan arewa kamar irin wanda suke kudanci ɗin nan zaka gansu da kuɗi da manyan motoci, manyan gidaje, sai a ce maka ai wa'annan da kake gani mawaka a Najeriya kuɗin nasu ne, su kuma 'yan waje kawai ana mana wani abracadabra ne, yawanci ma ba kuɗaɗen nasu bane. Da gaske ne wannan labarin?
Eh, to.
Cewa muna samun kuɗi sosai a Lagos.
Ka san System nasu da namu ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Su komi nasu a wajen na aiki yadda ya kamata. Ka gane?
Tsari.
So kaga yanzu in za ka sayi mota miliyan 500, ba sai a nan dole ka cire duk kuɗin ka biya.
Ka zo da kuɗi. Ka je ka siya banda waje.
Amma a wajen su za ka iya biya shekara 10 ma kana biya.
Kwarai kuwa, za su ce maka daga wata 12 har wata 72 za ka iya kai ta biyan
Kana biya kaɗan kaɗan, ko gida ma haka ne. So shi yasa kake ga kaman gidajen ko kuma motocin ba nasu ba, nasu ne.
Eh, amma dai sun siye shi, ba su kwashe uwar kuɗi sun je sun miƙa ba.
Amma dai sun siye shi Kamar mu namu to Wahala muke sha ai.
To mu wahala muke sha. Tunda na kwashe yan kuɗaɗen da kila ya kamata in yi sabon album, na je na sai gida.
To kaga da 500 million ɗin nan a ƙasan waje za ka biya mota, ka biya gida, ka biya gidaje, ka biya motoci.
Kuma duk naka ne.
Kaɗan kaɗan, duk naka ne, kana biya.
Bayan shekara kaza sun zama duka mallakar kaɗin.
To.
Na gane bambancin. To idan muka kalla, za mu iya amfani, kaga yanzu abin da ke damun mu a arewa shine babban matsalar, misali rashin tsaro ɗin nan. A daji a kwashe yara, a gida ba a tsira ba, a kan titi ba a tsira ba. Akwai rawar da waƙoƙi za su iya takawa wajen ƙila shawo kan mutane, daga masu aikata laifin har waɗanda ba su aikatawa, yi tasiri? Akwai inda za mu yi 'yan arewa mu yi amfani da waƙa wajen yin amfani da wannan damar?
To kaga wannan laifin shugabannin ƙasanmu ne, ko kuma in dai kai shugaba ne a kowane ɓangare dai, laifinsu ne. Kaga ban san abin da ya sa suke ganin, kaga ko unemployment da ake magana, ba aiki ba aiki nan, wallahi tallahi in gwamnati ta yarda ta sa kuɗi a entertainment, to bari in tambaye ka, a musician ɗaya, wato artist ɗaya ɗaya kawai, yana da zai biya carpenter a yi building mashi set, zai biya painter, zai biya electrician, yana da 18 band member, band masu kiɗi.
inda zai waƙa, ya fenti, ya haɗa wuta, wanda suke kiɗi da amshinsa.
Suna da amshinsa. Yana da zai biya producer, zai biya artistic director, zai biya
Producer. Artistic director. Ƙanana kamar misali za mu ce ɗinki, sutura.
fashion, Masu ɗinki, zai biya. To in na fara kirgawa, wallahi sai dai su kai 50.
In ka zo kai da kwambaka da yawa.
To kaga employment da mutum ɗaya ya providing, to ka gwada yanzu akan 50 artist. Ka gane?
Yan wasa 50, Mawaƙa 50 misali.
50. Ka gane? To kaga in kai ko police Police ma suna da aiki in za su yi providing security.
Kowanne ɗaya ba da mutum akalla 50. Security.
Ka gane? So employment, unemployment da ake ce ba aiki ba aikin nan, duk gwamnati ba su san kuɗin da suke ma losing. Suna ma losing a cikin entertainment ɗin nan.
A wannan ɓangaren ba.
Don a yanzu fa, especially a yanzu nan, kaga entertainment duk duniya yanzu Nigeria ne fa number one. Nigeria, Afrobeat ɗin nan ya hau yanzu ko a America ko Turawa yanzu sun fara Afrobeat.
Sun fara. Suna yi sosai, suna ji.
Ka gane? Akwai shegen kuɗi a entertainment ɗin nan. Sati 3, last 3 weeks muke zama da Wizkid, muna magana, muna ɗan taɗi. Ka san Wizkid ko?
Yes, Lagos.
Muna ɗan taɗi, in ce nake ce mishi, ha, duba kai da kake da eczema, me eczema da Hausa?
Ƙyasbi.
Ƙyasbi ko?
Ƙyasbi.
Yana da a jiki.
Ƙyasbi a jiki,
Muka aike shi ya je saya mana shinkafa, gashi yanzu shine wai Muna magana yana ce mu kai shi ma
Shi ne babba. O kana nufin da daga aike-aiken shi yanzu ya zo ya harba kawai, ya harba.
ya tashi. Ka gane? So muna magana, ya buɗe mu, ya nuna mu a wayan shi account nashi. Wallahi kuɗin shi Kai, Nollywood gaba ɗaya ma zai saye su gaba ɗaya har da equipment nasu.
Baka yadda ba. Tashin hankali. Harkar fim ɗin
In dollars. Dollars fa.
Eh, ce me ya faru?
To kaga mutum ɗaya kuma ka san a duk wannan yanzu ba su ma biyan tax.
Misa?
To ina structure da kuka ba su?
Da za su biya tax ɗin. Saboda haka kenan ka magana ka ta dawo ta gwamnati tana losing.
Gwamnati take losing. Ana ce wai oil Mai da su me yana ƙara GDP Nigeria.
Mai da waye. Mai da
Banza. Wallahi entertainment, kuɗin da entertainment zai ƙara GDP Nigeria ya fi oil so 1000.
Ba kaɗan ba ne.
Amma ba su sani ba. To me karin magana na, ka yi mun tambaya ne a nan, shi yasa nake so in gaya maka.
Na gane.
Kaga entertainment ɗin nan, wallahi tallahi, ko yanda suke daji suke barna a daji, 'yan iskan nan duk suna jin music ne.
Suna jin music.
Lokacin da Goodluck Jonathan ya yi campaign, ba da music ya ci zaɓe ba?
Campaign Buhari, Allah ya ji kanshi.
Music fa, Ba wanda baya son music.
Waƙe-waƙe sun ƙara cilla 'yan takara.
So kaga in kana so, kaman abun da yake faruwa yanzu, irin ana fashi ko ta ina, ana kidnapping, ana mana iskanci a Najeriya, wanda ba 'yan Najeriya ba ma, wallahi tallahi in government ta sa kuɗi yanzu aka kira, kaga kamar yanzu ni ma yanda nake ina neman artist da Bafulatani ne wanda za mu yi collabo.
Waƙa. Oh, ai waƙa da shi.
Ya yi da Fulani, in yi da Hausa, kuma in sa Turanci a ciki, mu ƙara ba da shawara akan zaman lafiya.
Fulani. Eh, kana neman kamar Bafulatani mawaƙi kenan.
Yawwa.
Eh, to ai muna da shi.
Ina, ba kai ba ai.
Eh, a ba ni din ba, sai in baka wani.
Ina yake?
Akwai mawaƙi wanda Ni zan so a ce muna cikin waɗanda za mu taya ka kai searching ka samu wanda ya dace, kuma akwai shin da yana waƙa kuma yana Fulatanci.
Ba Fulatani?
In muka gama hira na gaya maka, zaka iya ganewa.
To ba damuwa.
Eh.
To ba damuwa.
Yawa. So kuna son me amfanin, me kake so ka cimma da wannan ga Bafulatani ga shi da Hausa?
No, ina so ne so that kaga waɗanda suke mana ɓarnan nan a ƙasa.
Eh, wanda suke Fulani a cikin su.
Eh, Fulani, Fulani ne ma.
Tunda yanzu
Ka gane?
Amma akwai wani da muka kawo nan yake cewa yawanci yanzu ta'addancin sai ya zama cewa ya ma sirka, Fulanin na ciki, wannan sun ja wasu, wasu sun ja wasu, sai kawai suka saje suke ta neman kuɗi.
Eh, to amma Fulanin sun fi yawa. Ko ba Shi yasa nake so in sa su a ciki.
So kana son shi kake son ka samu waƙi Fulatani?
Don kaga wani ma wani lokaci ka san abubuwan nan psyche ne. Mai yiwa an yi musu wa'yansu maganganu, an ruɗe su. Suna ganin yanzu kamar a kashe kowa ne kawai a samu kuɗi.
Kowa ya huta.
Amma in ka zo ka sa a waƙa. Waƙa mene Conscience.
Dan uwansu Bafulatani.
Kaga waƙa yana inda
Daidaita tunani? Ko
yana ba tunani ba, na rasa abin da zan iya
Faɗi shi da Turanci sai in faɗin fasara ai.
Conscience nasu, ka gane?
Ya zama cewa cikin zuciyarsu da tunaninsu.
Yawa, zai taɓo su wannan ba da ƙarfi ba. Ka ji waƙa zai taɓa tunaninsu, yawa.
Zai taɓa tunaninsu.
Sai ka ga kai za su ce kai, wannan abin da muke yi Ya ko kamata, gwara mu dai.
Ya ba su wani abu daban. Ya ko kamata? Zai canza musu tunani kake nufi.
Yawwa. Haka waƙa yake, shi yasa kaga a barka za ga
Cikin gashinta. A maganan kudu da arewa, in muka ɗan dawo kaɗan. Wa'in kamar da suka yi maganan cewa ba a sa kuɗi daga arewa, akwai yanda za ku iya shawo kan 'yan arewa su sa kuɗi a waƙoƙin nan?
Eh, to yanzu dai ana mana ɗan ƙoƙari, kaman waƙan da muka yi kwanaki, shi Sardaunan Dutse, Alhaji Nasiru Dannu, shi ya yi sponsoring.
Dano.
Ka gane? Kuma na san dai kafin ma ya kira ni, kafin mu yi wakan ACF ɗin nan, na ga yana ɗan taimaka ma artist, irin mawaƙi mawaƙin nan da yawa ya taimake su, har su Ali Jita.
Yakan yi,
Da ƙyar ka ga wani artist a arewa wanda shi Alhaji Nasiru Dannu bai sa hannu ba.
Bai ɗan taimaka ba. Sa hannu ba.
Ka gane? So kaga yanzu dai mun samu mutum ɗaya.
So muna buƙatar irin su kenan.
Yawwa, in mun samu irin su kaman guda biyar, an yi an gama. Shikenan.
Na gane.
Shikenan.
Na gane, saboda in yayi wani yayi wancan yayi, sai abin ya kara
Shikenan. Sai ka ga arewa, mawaƙan arewa duk za su tashi sama. Ka gane?
Ɗazu ka yi maganar employment, yanda aiki yake kawo aikin yi, wanda ta rufe min tambaya da ta gaba. Amma kafin in je tambaya ta gaba akan ita kanta waƙa da abin da kake tunanin zaka bari a baya ko bayan dukan mu ba mu zai zama legacy ɗinka kenan, za mu zo kan wannan, amma bari mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu da sauraron shirin Mabuɗi, muna tare da mawaƙi Zaaki Azzay, wanda kuma shahararre ne, sannan kuma ya daɗe a cikin harkar, gashi har yanzu yana buga ta. Saboda haka bari mu je mu dawo. Barkanmu da dawowa cikin shirin Mabuɗi, shirin da muke ƙoƙarin buɗe ƙofofi kamar da muke faɗa, wanda kuma muna tare da Shahararre kuma tsoho da zamanin duka na mawaka, because tun daga dadewa muke jin waƙoƙinsa har zuwa yanzu kuma yana cikin yin wayannan waƙoƙin. Kamar yadda ya fara faɗa mana, ya yi remixing "Yan Uwa Ku Bar Raina Mata" saboda matasan yanzu su san da wannan waƙar, sannan kuma su ɗauki darasin da ke cikinta. Zaki, barka da dawowa.
Na gode.
Ɗazu muna magana wannan torchlight, wannan ya za a yi wannan torchlight ɗin ta haska mana ko ta haska wa mawaƙa masu tasowa su gane cewa ƙalubalen da ke cikin waƙa kafin a zama tauraro kamar yadda kuka zama. Ya za a yi su gane?
Me ma'anan ƙalubala?
Challenges. Saboda kafin a tashi fa akwai faɗuwa.
Gaskiya.
Yau wato wannan tuntuɓan hawa da saukan da ake fama da shi kafin a zama tauraro, wanda kila ƙarshe wani zai ce, "Kan ni na ma haƙura, na gaji."
A'a. Eh, in ka haƙura to an raka baƙo ya dawo.
Ya dawo kenan, an yi ba yi ba.
Ka gane, an yi ba yi ba. So ya kamata kaga dai sana'an kaman abu ne wanda in ka sa kai, sai kuma in ka sa kai
Ka sa kan kai.
Ah, akwai abin da nake son faɗa. In ka sa kai, sana'an ba sana'an da za ka shigo don neman kuɗi ba.
Okay. Da farko.
Sana'a ne, yawa, sana'a ne wanda in Allah ya baka, Allah ne ke ba Yawa, talent ɗin nan.
wannan basirar.
Ka gane? To in Allah ya baka kuma ka sa kai a ciki, ko me ka gani a ciki, kar ka, akwai dai a lot of discouragement. Kaman wani lokaci ka yi aiki, ka yi aiki, kana kai a ganin ka kayi, ka gyara, yana da kyau, yana da daɗi, ya kamata a so, ba a zo an so ba, sai ka ga kaman Ya buge ma wuya, jikinka ya mutu gaba ɗaya, sai ka ga kaman in fasa ne ko in ci gaba.
sai ka ji ya buge ma gwiwa. Ce kila ban canka daidai ba.
So ba irin za ka ci gaba ne, za ka dinga yi ne kuma in kana so ka fito, ka tabbatar cewa ka fito a naka daban, ba wai kaman Eh.
Oh, naka salon? Kaman salonka? Ka fito da salonka?
Yawwa. Da yawwa, da style naka daban. Ba wai kaga wannan yana haka Yawwa, ka san Hausawa sun ce inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi.
Akwai zaki a ba. aka ba shi Wani sai sha kashi, ya sha duka.
To ya kamata ka fito a yanda kake so a san ka, naka daban. Ka gane? So da in an ce, kaga yanzu in na ce ma Ali Jita, ka san irin waƙarsa.
Waƙarsa.
Ka gane? In ka ce Zaki, ka san in ka ce Ice Prince, ka sani.
Ka san Na san waƙar.
In ka ce Two Face, ka sani. In ka ce Fantimoti, kaga kowa na da yanda yake Yawwa.
yake salansa.
Haka ya kamata kai ma ka zauna ka kalli kowa, ka ga waɗanda suke, waɗanda ake son su ɗin, waɗanda kaga suna jan mutanen, ka yi studying nasu kamar yadda ake karatu.
Ya, ka karanci wannan yanayin.
Ka tambaye kanka me yasa ake son waƙoƙin wannan. Ka gane?
Yes.
Ni ma abin da na yi kenan, me yasa ake son waƙoƙin? Sai ka duba waƙoƙinsa, sai ka yi naka yanda kake so naka a san ka da shi.
Kai ma.
Shikenan. Challenges ɗin kuma shine mutanen da kaga wani lokaci abokanai ko kuma mutanen da suke kusa da kai, Ka gane, su mai yiwuwa ba za su gane passion ko kuma abin da kake da shi a cikinka ko kuma yadda kake so, abin da kake so ka nuna ma duniya Za ka ga in kai wani abu ka ce, "Abeg wannan,"
Kusa. Me kake da Ba su gane ba. Ya Allah, ka ɓata kanka lokaci.
Sai ka ga wani ka sha wahala, ka sha wahala, mai yiwuwa baka yi bacci ba sati 3, kana ƙoƙari ka fito da waƙan nan, ka fito da shi, wani kawai zai ce A wannan na the thing be this, wannan banza, shirme kawai.
A kusa da kai. Shirme kawai.
Sai ka ga jikinka ya mutu, bai san wahalan da ka sha ba. So kaga irin wayannan maganganu, Yawwa.
Maimakon su za su fara supporting ɗinka.
So kar ka bar irin maganganun nan su karya ka. Ka ci gaba kawai.
Kawai.
Ci gaba.
Sa kai kawai.
Sai an bullo. Ka gane? Once an bullo so ɗaya, shikenan, kowa ya fara son ka, an san sunanka, shikenan.
Da ka tafi Lagos ka ce bari kai harkar nan, akwai abin da za ka iya cewa ka yi da na sanin zuwa Lagos, ko ai gara da na zo Lagos?
Ai gwara da na je Lagos.
To ba ni misali, misa.
To don A lokacin da muke arewan ma, ni a lokacin ma kowa ya san ni. Don ina zuwa gidan har don na iya rawa sosai. Kuma sai in je gidan TV ina miming ɗin nan.
Kana
ina rawa, kowa ya san ni, na zama kaman celebrity. Na zama kaman star. Ana sha'awa na sosai.
Kafin ma ka tafi.
Ka gane? Amma ba kuɗi.
Wayyo Allah.
Arewa sai dai a yi hailing naka, ba za a baka kuɗi ba.
Na yi suna amma ban da ko kwabo aljihu.
Yawwa. Amma ka ga Lagos business ne.
Kasuwa ce.
Kasuwa ne. Ba wanda zai ce a ya kai wannan kana yi ana biya ne. Ana gaya maka ka zo kai wannan kai. A Lagos ko ka je ka tsaya ka riƙe wani abu haka ka ce ya hello, this is me, ko ka yi hoto da wani abu, za a biya ka. Ka gane? Sun san sana'an abun sosai. Amma a nan in ka ce ma wani Eh, da Allah taimake ni.
Ce da Allah ɗan mun kaza.
A'a, wannan abu.
In ka biya ce bai da mutunci, ya ma ƙi mun.
Yawwa, ba zan sake kiransa ba.
Ya zo yana ciniki wai sai an ba shi kaza.
To kana so ya mutu kenan shi kai ya tashi ai.
Eh, ba sana'a kuma bayan sana'a ya kamata ta riƙe shi.
To.
Idan muka kalli kasuwancin nan da har ila yau na harkar nan, menene arewa ya kamata ba misali ka ɗauka mun samu support ɗin duk wani goyon baya da ya kamata mu samu, kamar yadda ka kawo irin misali da su Alhaji Dano misali, irin sai ka samu mutum biyar 10 da suke iya ba wa 'yan mawaƙa goyon baya da 'yan fim ɗin ma duka gaba ɗaya. Me ya kamata su kuma mawaƙan su riƙe in sun samu irin wannan mutanen a arewa ɗin?
Mutunci.
Eh, okay.
Mutunci. Ka san mawaƙan nan ma to halinsu wani lokaci. Ka gane? Idan ka ga in ka samu wanda zai taimake ka, wani lokaci sai ka ga kuna shan wuya, yana sa kuɗi, yana sa kuɗi, yana sa kuɗi, yana sa kuɗi, yana taimake ka, sai ka zo ka samu cin gaba, ko kuma ka zo ka zama ka samu wani hit.
Babba Ka bugi wata waƙa kowa ya san kuɗi.
Babba. Kuɗi, ka bugi wata, Kowa ya san kuɗi ya shigo, sai ka ga an taru ma, sai ka ga shi artist ɗin ya fara kwana ya fara rena kama.
Eh, zai fara tunanin to me da ko ba ka zan miƙe.
Zan mayar ma da kuɗinka.
Da kuɗinka. Wai shi irin ya kai labari.
Ko? Zan mayar ma Mutun yawa.
Butulci kenan. Butulce.
Zan mayar ma da kuɗinka, nawa ne ma ka ban?
Ka ban za ka yi min barazana.
Yawa.
Ya manta cewa Ya manta cewa sanda wani ya taimake shi lokacin da yake tsantsan buƙatar taimakon.
Ya shiga kansa yanzu. Yawa. To shi kuma wanda yake sa kuɗin shi ma sana'a business ne. Ya kamata Ya ƙaru.
Ya ƙaru.
Ka ƙaru, shi ma ya kamata ya ƙaru.
An cicciɓa juna.
Yawa.
Na
Amma sai ka ga kaman maganan da nake yi tsakanin Olamide da me suna wannan?
Gane. Mawaƙi?
Eh, mawaƙi.
Dan kudu ne?
Dan kudu ne. Ashake.
Oh, Ashake.
To, tsakanin su kaga da yana YBNL Music, yana tare da Olamide.
Olamide.
Yanzu ya bar shi. To ni dai tun da ya bar shi To, tun da ya bar shi yanzu ne ni ban san wakan da yin da ya mun daɗi ba.
Shi ma samu irin wannan tuntuɓa. Da ta fitar can inda ya baro.
To kaga mawaƙin nan once
Ya gane ma wato ina zai tsaya yana da muhimmanci.
Once stardom ko kuma kuɗi ya shiga kuma kaga Mata ana neman ka ko ta ina, kowa na son ka, kana ka fara jiyoyi.
Ɗaukaka ta zo. Ɗaukaka. Ni ne wanan nan fa.
To ka gama yawo kenan ai. To kaga recording companies ɗin nan ko kuma wannan wanda yake sponsoring naka, yake shi zai dinga baka shawara, ai kar ka je nan, ai kai hankali, don't sign this.
Supporting, Ka yi
O kuma wani abu kuma Wani abu kuma shine contract ɗin nan da ake signing.
Tunda kila shi ya gane kasuwancin abu.
Kaga kuɗi ya shiga yanzu, ka ji kana ji da kanka, sai wani company daga America ko daga a kawo maka contract, eh me ka gudu ka sa To ka ɗaure kanka har abada kenan.
Jiki na rawa. Wow. Akwai matsala irin wannan.
Amma kaga in kana eh mana.
Wa kamar wace irin matsala ake samu?
Akwai a lot of hidden abin nan a cikin contract inda ba za ka duba ba.
Ɓoyayyun layuka.
Yawa. Kaga in kana da kaman wanda yake investing, kana company dama, company ne ya kamata su yi magana da company, ba kai za ka fara magana da su ba.
Yawwa, kamfani yayi da kamfani su kulla, sannan sai a shigar da kai
Yawwa, za su kawo lawyer, wannan lawyer ya zo a ta bubbuga bubbuga, yawwa.
Saboda kowa ya san kasuwancin
In an gama bubbugawa sai a sa hannu yanda kowa zai samu cin gaba.
Ba kawai a zo a ce a kamar waƙan nan taka ta karɓu miliyan 500 za a yi signing ɗinka, jiki na rawa, sai in sa hannu. Ban san menene ya ƙunshi 500 ɗin kawai na kalla.
Sai ka sa hannu, ka ji miliyan 500. Meanwhile an baka miliyan 500, mai yiwa Waƙan is worth $5 billion Dollars.
Billion. Kana nan kana shiru.
To kaga an yi $5 billion dollars, kai kana miliyan 100 kana rawan
Kana rawan jiki, amma su wa'ancan tunda sun san kasuwanci, wannan sun san to kar ta san kar.
Yawwa.
Na gane abin da kake nufi. Idan muka kalla waka kamar yanzu da ka bada misali da Ɗan Kwairo, su Shata da sauransu, yawa waƙar Shata Sai da torchlight.
Sai da torchlight.
Ai da zan tambaye ka ai kan wannan torchlight din. Idan ka kalli mawakan nan, su Shata, su Ɗan Kwairo da sauransu, sun bar wani abin faɗa, gashi yau muna maganar su. Menene kake tunanin zai zama naka abin faɗan bayan shekara 100 ko 20 ko 30 nan gaba a matsayinka na Zaaki Azzay? Legacy kenan.
Eh to.
Me kake tunani zaka bari da zai zama cewa wannan shi kake so ko yaushe a tuna da kai, ko da kai ko ba ka, shi kake so a tuna?
Ban san yadda zan faɗa da Hausa ba, amma decency, integrity, mutunci.
Mutunci, kamala, Tarbiyya da
integrity. Yawwa.
Da daraja.
Kana celebrity, kana ana son ka ko ta ina, kana da kuɗi, kana da komi, amma kana da tsoron Allah.
Shikenan, tarbiyya.
Ka gane? Yawwa. It's very important.
Da ɗa'a. Tarbiyya, da'a, daraja, martaba, duka sun
Very Kaga suna ba a fa sayan suna da kuɗi. If you have a good name, good name, in kana da suna, good name, wato suna, good name can open doors. Kana da suna mai kyau zai buɗe maka hanyoyi har iyalinka, har generation naka.
Mai kyau zai buɗe maka hanyoyi. Zai maka mabuɗi. Zai buɗe ƙofofin.
Ka gane? So ba maganan a ci a mutu ba. Ba So ni na fi son, I rather have a good name.
Ba an yi an gama. Ka samu suna mai kyau.
Ka gane? Suna mai kyau, ba wai a kira.
Ba wanda za a tuna ka da kai a ce tir.
Yawwa.
Na gane.
Yawwa.
A cikin waɗanda ka taso da su, misali kila yara, akwai waɗanda kamar yanzu kake reno ko ka rena a waƙan nan?
Ban gane ba.
Irin waɗanda yaran da ka koya ma wannan sana'ar, misali, akwai su?
Eh mana, haba.
Irin wanda suka biyo baya?
Eh, akwai su.
Suka ce mun zo na Malam Zaki, mun zo mu yi waka a wurinka, muna son ka zama kai ne jagoran mu, akwai irin su? Ka same su?
Eh, akwai da yawa. Akwai su Six Foot Plus, akwai su KC, KC wanda kuke jin shi ɗin nan.
KC,
Akwai su Romi Wuhe, akwai su kai sunayensu ina da su da yawa fa wanda na taimake su, su ma sun fita yanzu suna da kuɗi sosai kuma ana son su.
Don samu.
Sunayen ne kawai suka ɓata mun.
Ɗazu ka yi magana akan kuɗi a waƙa, ya kamata in mutum zai waƙa ya kalli darajar abin da zai yi, ba maganan kuɗi a farko ba. To akwai level ɗin ko kuma akwai matakin da mawaƙi ya kamata ya kai sai kuma ya tunanin yanzu kuɗi ya kamata in yi?
Eh, ai kowa in ba ka da aure, kana da other responsibilities ai. Dole ka ci abinci ai, dole ka biya kuɗin gida, ko dole ka gyara motanka.
Kana da wasu nauyin a gefe.
Akwai responsibilities. So amma kaga wanda yake da passion, wanda Allah ya bashi sana'an rera waƙoƙin nan ko kuma talent ɗin nan, baya sa kuɗi a gaba.
Waƙa,
Kuɗi za su zo, amma shi za ka ga yana so ne kawai a so waƙoƙi, yana ji dai kawai ya yi waƙa ne kawai.
Ƙishirwa a so shi ɗin.
Kawai a so shi ne kawai, ya dinga rera da waƙoƙi kawai.
In ya karɓu, an yi mai wuya kenan.
Shikenan, sai kuɗi su shigo. Amma in ka sa kuɗi a gaba, abun kamar aljannu yake.
Akwai matsala. Eh, sai in ba su samu kuma akwai haushi.
Yawwa.
Eh, to kenan dai dole sai akwai soyayyar waƙan ma tukuna.
Haka.
Wannan torchlight ɗin, me yasa kake haska ta?
Tocin nan kawai a barka za a gashi da
Me yake nufi? Allah, me yake nufi? Me kake hasko mana?
Wannan akwai alkawarin da na yi tsakanina da Allah kafin in fara. Ka san a lokacin da muka fara ba rap music, ni ne na fara rap music. So a lokacin na ga cewa ban iya su R&B, wato irin waƙoƙin da ake yayin su a lokacin, su reggae, su dance hall ɗin nan ba.
Rhythm and blues. Reggae music.
Rap ne kawai na iya. Sai na shiga addu'a akan Allah ya taimake ni, kuma na yi ma Allah alkawari cewa in ya taimake ni har an so ni, ni ma na fito, ba zan taɓa wani waƙan da ba da
Turance ta kawai sai in fasa.
Da ba zan taɓa waƙan da haram ba ne ko wanda Allah ba zai so ba, irin kaman irin waƙan iskanci ɗin nan.
Okay, na gane. Ko batsa.
Yau ba zan taɓa yi ba. So alƙawarin da na yi tsakanina da Allah kuma na ce mishi zan dinga riƙe tocin nan akan ya tuna mun alƙawarin da muka yi, kar in yi kuskure in je in yi irin waƙa iskanci ɗin.
Haske ce. Ya haska maka hanya.
Ya haska mun hanya, ya nuna mun inda kuɗaɗen
Inda kuɗin suke, amma ban da iskanci.
Amma ban da iskanci.
Ah, haka. Ai, wata babban nasara ka samu da waƙa?
Kai, suna. Suna, ba abin da ya fi suna. Kaga once ka samu sunan nan, suna zai buɗe maka ƙofa, mabuɗi.
Mabuɗi, ƙwarai kuwa.
Suna shine mabuɗi.
Mabuɗi. Wow.
Kaga ko villa nake so in shiga yanzu, ba sai na gaya ma kowa ba, in na kai gate din, ah, Eh, You want see your guy abi?
Ina son haka. Ga Zaki ya zo. Ya zama ID.
Okay, go, shikenan.
Shikenan, gaskiya ne.
Ko ina.
Wato wannan babbar baiwa ce kenan.
Yawwa. So suna shine waƙa ya
Kana da wata nadama a harkar da ka shiga wakan nan? Kana da wani abu zaka ce ka yi nadamar shi a harkar nan ta waƙa?
Ban gane Hausan ba ne.
Ka taɓa regretting shiga waƙa?
A'a, gaskiya ba regret. Akwai dai challenges da baka da freedom kuma. Baka da freedom, ba za ka iya yin irin abubuwan da kake yi da ba.
Ka fita yawon ka kai ɗaya.
Wani lokaci Yawwa, wani lokaci sai in ga kamar a Lagos in je in shiga bus ko kuma in dan hau mashin yawo, ka gane?
Ka tuna mana.
Ko kuma ana sayar da irin kosai ɗin nan ko waina, ka je ka dan zauna ka ci nan, kana kwaɗayi amma ba zan iya ba, ka gane?
Ka tuna mana abu ne shi sa nake dariya. Makon da ya gabata na dawo daga Kaduna, ba a jirgin ƙasa na taho, sai na sauka a tashar jirgin ƙasa a Kubwa, ya nace, kai, to yanzu na yi Uber, kai, 10,000, ka san ba Kano wace 10,000, kai wannan ba Uber 10,000, sai kai tsallaka can NYSC junction ka je ka hau mota. Na je na hau, ina shiga gaban mota aka matse mu biyu da wani, sai wani kawai zai wuce sai, "Ah, kamar ne, ah, salamu alaikum." Ah, har da yan jarida a gaba ba ce, eh, ana nace shigo kai ma mu tafi. Muka taho. To shine abin na farko na ji daɗin na hau na shiga cikin mutane, amma wani shi zai ce, kai, wannan akwai mako, kaga shi a cikin mota haya an matse shi. To wata in ba da kuɗi a hannuna.
A dole. Shi yasa kana da suna haka ba ka da kuɗi, shi yasa ka ga abin da nake faɗa.
Allah sarki.
Mutanenmu, shugabanninmu a arewa su dinga taimaka ma
Masu ƙwaƙwalwa ta waƙe-waƙen duka.
Masu waƙe-waƙen nan su dinga taimakawa. Ba wai kana ɗan ba su kuɗin ƙosai da waina ba.
Amma kuma za a gansu a wulaƙance.
Ya gan su a wulaƙance, ka gane? So shi yasa gashi kowa ya riga ya san ka, ya za ka shiga mota?
Haka ne. Eh, motar kasuwa.
Ko su Shata ma ai suna da mota, ana musu kyautan mota.
Kyautan mota, ƙwarai kuwa, bare wanda bai da, ƙwarai kuwa.
Ballantana yanzu. So,
To daga ƙarshe menene saƙonka ga 'yan baya? Haska musu muji.
Yan baya? Okay.
Masu son su zama kamar ire-iren ku.
Tsoron Allah. Tsoron Allah, ku sa tsoron Allah a gaba. Ko ma kaga wa'yansu sun shiga sana'an nan da ƙarfi da yaji, sai ka ga a garin neman kuɗi a sa hannu a abubuwan da bai kamata ba. A fara wani ko Yahoo Plus, ko kuma a shiga wani cult, ko kuma a shiga dai wani abun da bai dace ba, gobe ka ji wani labari daban mai ɗaci.
Daban.
So tsoron Allah. Ko ma me kake yi, ka yi da integrity, ka yi da mutunci, kar ka cire, kar ka ga kaman samu ba da ƙarfi da yaji ba.
Shine babba.
Komai ikon Allah ne, ka gane?
Ba da ƙarfi da Dan in ya ma arzikin zai maka arzikin.
Yawwa. A biya hankali.
Kar ka zubar da mutunci.
Kar ka zubar da mutunci, ka biya hankali, amma ka dage akan abin da kake so. Allah ya so yadda za ka samu.
Za a samu abin nan. To mun gode sosai, Zaki Aze. Sannan kuma daga ƙarshe zan zo ka ce wani abu akan shirin Mabuɗi.
Mabuɗi. To jama'a, ‘yan uwa, haɗin kan ƙasar Nijeriya ta ɓullo, takamar ƙasar Nijeriya, Mabuɗi, Zaki Aze, shugaban gaba majagara mai jan mutane. Na gaishe ku.
Muna godiya sosai, Zaki Aze.
Yawa.
Masu kallon mu da sauraron mu, shirin Mabuɗi kenan na wannan makon. Sai wani makon in Allah ya so za mu sake zuwa muku da wani sabon shirin. Da fatan kun ɗauki darussa. Babban abin da na ɗauka daga cikin hirar da muka yi da Zaki Aze ita ce ya jaddada, ya ƙara jaddadawa.
'Yan arewa mu taimaki kanmu, manya su taimaki mawaƙa da ma masu ƙwaƙwalwa da suke da irin wannan baiwa da Allah ya musu. Sannan kuma ya yi wata magana daga ƙarshe mai mahimmanci cewa duk abin da za mu yi, arziki na Allah ne, mu yi shi da mutunci da mutunta juna ba tare da zubar da mutuncinmu ba, ma'ana mu ji tsoron Allah. Na gode sosai, sai mun sake haɗuwa a wani makon. Kar ku manta za ku iya kallon shirin mu a abokanmu, wato gidajen talabijin kamar su Liberty TV da Tozali TV da kuma Muhasa TV. Sannan kuma a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing, sannan a tura 'yan uwa da abokan arziki kamar yadda muke nema. Kar a manta, shirin Mabuɗi domin buɗe ƙofofi. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani makon. Salamu alaikum.